Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Cikin shirin namu na yau za mu yi bitar jerin abubuwan da suka wakana cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali sakamakon hare-haren da ƙungiyar awaran Azawak da ake kira da suna Fula tare da haɗin gwiwar ƙungiyar ta'adda ta JNIM suka aiwatar a lokaci guda cikin garuruwa bakwai misalin ƙarfe 5 na asabahin farko cikin garuruwan Bamako, Kati, Gawo, Kidal, Mopti, Sevare da kuma Buram. Abin da ya ɗauki hankalin al'umma a game da jerin waɗannan hare-hare shine salwantar rayuwar ministan tsaron ƙasarsu ta Mali, Sadio Camara, da iyalin shi. Hakan da aka yi ya nuna kasawa ko kuma raunin gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar ta Mali. Hatta shugaban ma'aikatar tattara bayanan sirrin ƙasar ta Mali, Modibo Kone, al'amarin ya ritsa da shi, an jikkata shi sosai-sosai. Har ila yau, harin na ranar 25 ga watan Afrilun da ta gabata ya ritsa da wani jirgi mai tashi da sabkar angulu samfarin ME Wit mallakar sojojin hayar ƙasar Rasha sakamakon kakkaɓoshin da aka yi a sanadiyar wannan hari a birnin Gawo. Wani abin da ya ɗauki hankalin al'umma shine sake ƙwace birnin Kidal bayan ƙwace tan da sojojin haya na Wagner suka yi cikin watan Nuwamban shekara ta 2023 da ta gabata. Sai gashi tun daga ranar 25 ga watan Afrilun shekara ta 2026 Kidal ta faɗa hannun ƙungiyar ta'adda ta JNIM da kuma haɗin gwiwar ƙungiyar awaren Azawad da ake kira da suna Fula. Duk da ƙaryatawar da gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar Mali ta yi na cewa ba a yi asarar rayukan jama'a da dama ba, na cewa mutum 23 ne suka ji rauni, wasu bayanai na daban daga kamfanin dillancin watsa labarai na ƙasar Faransa AFP ya tabbatar da cewa mutanen da rayuwansu ta salwance adadinsu ya kai 73 a birnin Kati kaɗai. Ko da yake a gefe guda wani binciken ƙwaƙwaf kwana guda kacal da aiwatar da jerin waɗannan hare-hare ya tabbatar mana da wasu bayanan sirri, duk da cewa ba a wallafa shi a hukumance ba, ya yi bayani dalla-dalla jerin abubuwan da suka faru a wurare daban-daban. Rahoton ya tabbatar da cewa wasu dakarun ƙungiyar ta'adda ta JNIM sun yi shiga burtu a matsayin kwararen hula cikin garin Sevare, kakin sauran mayakansu su shigo su zo ta hanyar kawo hari, abin da ke bayyana kasawar ma'aikatar bayanan sirri na ƙasar ta Mali. Al'amarin da ya wakana birnin Kidal kuma wani salo ne suka yi amfani da shi ta hanyar yin gargaɗi ga sojojin hayar ƙasar Rasha Afirka Corps a kan cewa gas su kuskura su tsunduma kansu cikin rikicin gidan ƙasarsu ta Mali ta hanyar ba su damar su sulale salim alim ba tare da sun far musu ba, abin da ya ba ƙungiyar JNIM da tafila damar ɗaukar wannan birni na Kidal ba tare da gardama ko ɗaya ba. Wannan mataki wata alama ce da ke nuna cewa al'amarin ya ɗauki wani salo, kuma ba a ƙasar ta Mali kaɗai hakan ke iya faruwa ba, har cikin sauran ƙasashen uku na ƙungiyar AES domin kifar da su. Kamar yadda wani rahoton ma'aikatar nan da ake kira da suna ACLED ta fitar a ranar 13 ga watan Mayun nan da muke ciki, inda ta tabbatar da cewa salo da dubarun da ƙungiyar ta'adda ta JNIM da kuma haɗin gwiwar ƙungiyar tawayen awaren Fula na iya kifar da gwamnatin sojojin.
Saboda ko ba komi, suna amfani da ƙananan jiragen nan marasa matuƙa da ake kira da suna drone wajen kawo hare-hare, sannan kuma su yi ƙofar rago ta hanyar hana shiga da fita, abin da ke a matsayin babban cikas wajen bunƙasuwar tattalin arziki, abin da ya jefa ƙasar ta Mali cikin wani mawuyacin hali. Sannan kuma daga bisani sai su yi rubdugu cikin garuruwa daban-daban na ƙasar ta Mali kuma a lokaci guda. Saboda ko ba komi, a shekarar 2025 kin da ta gabata, mace-macen da aka yi sakamakon hare-haren ta'addanci da wanzuwarsu a yankin Sahel ya zarce na ko'ina a duniya. Har ila yau, rahoton ya tabbatar da cewa salon da ƙungiyar ta'adda ta JNIM ta ɗauka ya bambamta da wanda take amfani da shi can farko ta hanyar kawo hare-hare nan da can cikin dazuka. Yanzu ta sake salo, cikin birane ne take kawo hari kuma lokaci guda, sannan kuma ta zo ta tare, ba shiga ba hita na tsawon lokaci cikin gari kamar Bamako da ke ƙumshe da miliyoyin al'ummar da ke ga rayuwa a cikin shi. Cikin iyawar Allah, sai mu game da ku a cikin wani sabon shiri makamancin wannan domin jin inda aka kwana a game da wannan lamari.